Kaso 98 na cututtukan da suke iya damun ɗan adam suna da alaƙa da cimakarsa da abin da yake ci. Assalamu alaikum, sunana Awal Musa Umar, kuma ƙwararren likitan cimaka da nake aiki da hukumar lafiya ta jihar Kano. Ko shakka babu, yau insha Allah za mu yi magana ne akan alaƙar da take tsakanin cimaka da kuma yanayin da mutum yakan iya tsintar jikinsa, wato hawan jini kenan. Wato shin abinci yana iya sawa hawan jikin mutum ya rinka ya samu hawan jini, ko a'a yana iya sawa mutum ya samu waraka daga wannan hawan jini ɗin, ko kuma wani abu akasin haka? Abu na farko shine yana da matuƙar muhimmanci al'umma mu sani cewar kaso 98 na cututtukan da suke iya damun ɗan adam suna da alaƙa da cimakarsa da abin da yake ci. In muka duba za mu gani cewar hawan jini ko kuma hawan jini, aka ce hawan jini kalma ce guda ɗaya, wato a kimiyyance muna cewa hypertensive. Hypertensive shine jini ya rinka yin sama fiye da buƙatar da ake da ita a gangar jiki, ko kuma ya zamana a samu hypotensive, ko kuma jinin ya zamana cewar ya yi ƙasa, baya iya circulating ɗin a jiki yanda ya kamata. So me yake sa jini yake iya gudu fiye da buƙatar da ake da ita ta gangar jikin ɗan adam? Abu na farko, akwai abin da ake cewa arteriosclerosis. Arteriosclerosis shine mutum ya tsinci kansa yana da ƙiba da yawa, ko kuma kitse ya tattoshe ƙofofin jijiyan jikin shi. Misali, in muka duba za mu ga cewar kamar mutum ne yake ba wa fulawa ruwa ta wannan pipe ɗin tiyo. Lokacin da ya matse tiyo ɗin na ya zama na ƙofar ta zama 'yar kaɗan, za ga wannan ruwan yana tsiri sosai ta yadda zai iya nisa fiye da yadda aka bar shi. To wannan tattoshewar da ƙofofin hanyoyin jini suke gudana suke yi shine abin da ake cewa arteriosclerosis, wanda yana ɗaya daga cikin abin da ke iya haddasa hauhawan jini ko jini ya rinka hawa a jikin ɗan adam. Abu na biyu, akan iya samun abin da ake cewa hypotensive, ko zamana jinin baya gudana a cikin zuciya daidai da buƙatar da jiki yake da shi. Shi ma wannan duka wannan arteriosclerosis da arteriosclerosis yakan iya haifar da wannan matsalar ta hawan jini, wanda kuma duka yana da alaka da cima. Me yasa muka ce yana da alaka da cima? In muka duba za mu ga cewar yanayin cimakar mu, yanayin abubuwan da al'umma suka fi ci yanzu, abu da yawa za ka ga al'umma suna amfani da mai wanda sai an soya komai, ko a amfani da ƙosai, ko a soya dankali, ko a soya doya, ko a soya awara, ko a soya ƙwai. Duk wayannan abubuwan da ake sassoya, yanayin tsarin halittar da mai yake da shi shine akwai wani tsari da ake ce mai cis configuration. Shi wannan tsarin cis configuration din shine kaɗai gangar jikin ɗan adam za ta iya karɓa, ta markaɗa, ta ɓarza, ta niƙa, ta yi amfani da shi yanda ya dace da lafiyar jikin ɗan adam. Amma in ya kasance cewar an soya wannan man a yanayin tsarin halittarsa a kimiyyance muna cewa ya tashi daga cis configuration ya dawo trans configuration. To shi wannan trans configuration ɗin jikin ɗan adam baya iya sarrafa wannan man yanda ya kamata, ta yadda idan kana yawan yin amfani da soyayyen abubuwa, jikin yakan iya zama cewar ya narka wannan man, ya bibbiya ta toshe kofofin jininka, ko kuma ya sa jikin mutum ya kama kiba, ko kuma wannan ma in yayi yawa yakan iya janyo abin da ake cewa ciwon zuciya, ko kuma gaba ɗaya ma bugawar zuciyar gabaki ɗaya mutum ya rasa rayuwarsa. So abu dai na farko da nake son mu faɗa shine yin amfani da cimaka dafaffiya ta fi kowanne irin abinci muhimmanci fiye da soyayyen abu. Ma'ana, in ka ci abinci dafaffe ya fi muhimmanci fiye da ka ci abinci soyayye. Misali, za mu ga yanzu mun sami kai ko mutum ka ga yana cin abin da ake cewa wannan abubuwan zamanin, ko mutum ya ci pizza ko burger ko shawarma ko samboska ko samosa, duk irin wayannan abubuwan za ga da a kimiyyar mu ba mu san da su ba. Amma yanzu in muka kalla za mu ga cewar zamani ya zo ta yanda yanayin yanda muke cin cimakar mu, wayannan kayan ƙwallon da magusu cincin, su dublin, su fanke, su alkubus, duka wayannan abubuwan za mu ga cewar abubuwa ne wanda sai an soya su, wanda kuma yanzu su ne burgewa, yanzu kuma su ne abin da ake cewa wayewa, wanda idan baka cin su ko baka ta'amali da su ko baka amfani da su, ba lalle ne al'umma su kaddara cewar kana iya rayuwa wanda ake ganin rayuwa ce ta morewa ko ta jin daɗi ba. Wannan shine ummul abaisin abin da yake haifar da wannan tattoshewar kofofin jinin, ko abin da yake haifar da wannan ya sa jinin mutum ya dinka hawa, a kasa gane ma me ya haddasa wannan hawan jinin.
Abu na farko kenan. Abu na biyu, akwai yanayin cimakar mu. Yanayin cimakar mu, za mu ga cewar yanzu dukkan abin da ɗan adam yake ci, a cikin kaso 100, to kaso 98 za a ga cewar mutum yana amfani da abu da yake ɗauke da gishiri, kuma wannan gishirin wanda ba wanda jiki yake da buƙatarsa ba. Shine abin da ake cewa monosodium glutamate, ko any wani abu da aka sa sodium ko sodium benzoate. Ma'ana duk wani abu da muke amfani da shi ko muke ta'ammali da shi, lemon gwangwani, lemon tasa, lemon roba, lemon tangaran, a'a, ko me muke amfani da shi, duk wani abin da sai an kai shi kamfani, shinkafa ne sai ta leda, taliya ce sai ta leda, wanda abin da sai an sarrafa shi ta kamfanonuwa da dama sannan ɗan adam yake amfani da shi. Kuma abin da nake janyo hankalin al'umma a nan shine, duk wani abu da aka sarrafa shi, duk wani abu da aka sana'anta shi, duk wani abu da aka sa shi a cikin leda ko a cikin abin da ake cewa tasa ko gwangwani ko kwalaba, abu ne wanda dole an sa mai abin da ake cewa coloring agent, ko an sa masa preservative agent, ko an sa masa abin da ake cewa seasoning agent, ko an sa masa abin da ake cewa flavoring agent. Ma'ana sai an sa mai ɗanɗano, ko an sa mai kala, ko an sa mai abin da zai ƙara mai ƙamshi, ko an sa mai abin da zai ƙara masa wani abu na armashi, wanda zaka ga ka siyo lemo babu abin abarba a ciki ko misƙal zarratin, amma ka ji abin yana wannan ƙamshin na abarba. So su ne irin su flavoring agent. Ko kaga kawai ka je ka siyo wani abu a cikin kasuwa, ko ka saya a cikin shago, ka zo ka ji abin yana ƙanshin kaza ko yana ƙanshin farfesu. Duka irin wayannan ɗanɗanon, to gishiri ne wanda ake ta'amali da shi, ko wanda ake amfani da shi, ko wanda ake sawa a cikin abubuwa domin al'umma su karɓa, wanda idan mutum ya jima ya jima yana amfani da su, ka iya barazanar ya sa mai hawan jini, ma'ana jinin ya rinka hawa ba bisa ka'ida ba. Saboda duk abincin da ka ci sai jikinka ya tace, ya tankaɗe, ya tsefe, ya rereye, sannan zai amfani da shi, sannan kuma zai baka duk abin da jikin yake da buƙata. So wannan su ne abubuwan da suka iya janyo hawan jini ga al'umma, wanda muka faɗakar domin al'umma su sani kuma su amfana, wanda in Allah ya kai mu a wani lokacin za mu ƙara sa bayani domin al'umma su fahimta. Wassalamu alaikum. Sunana Awal Musa Umar, registered nutritionist dietitian, a shugaban masana ƙwararru a fannin kimiyyar abinci na ƙasa reshen jihar Kano.